Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi, kamar dai yadda kuka sani, shiri ne wanda kuke aiko da saƙon tambayoyinku dangane da abin da ya shafi rayuwarku, musamman ma akan addinin Musulunci, wanda Malam Hamza bin Ishaq Tudun Murtala, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashi da ke nan ƙwaryar birnin Kano, yake amsa saƙon tambayoyin da kuke aikowa. Sunana Khadija Ahmad tare, ni ce nake kasancewa da ku a wannan lokaci. A yau ma muna tare da Malam, insha Allah zai amsa saƙonnin tambayoyin da kuka aiko. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tambaya ta farko tana cewa, Assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce, na ji mutane suna yawan cewa babu kyau kwanciya da yamma bayan sallar la'asar saboda a lokacin ake saukar da cututtuka, menene gaskiyar hakan?
To, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al al-hazana idha shi'ta sahla. Bayan haka, alhamdulillah, kwanciya bayan sallar asar ba ta da wani aibu ƙwarai da gaske. Mutane ne suke ganin cewa idan mutum ya kwanta din ya daidai ba ne ba, gashi gashi gashi. Amma ni ban san wani nassi kai tsaye ba, ko ba zan iya tunawa ba, wanda ya hana mutum ya kwanta bayan an yi sallar la'asar, ya kwanta ya huta ko ya yi bacci. Wannan babu wani abin da yake, kawai mutane ne suke faɗa cewa ko lokacin da ake saukar da cututtuka ne. Wannan magana ce kawai. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
Amin. Assalamu alaikum malam, barka da yamma. Tambaya ta ita ce, a baya na kasance duk abin da na gani an ajiye sai na ɗauka, ko kuma in shiga kasuwa in yi wa mutane sata. To malam, na daina yanzu kuma ban san adadin mutanen da na yi wa sata ba. To malam, menene hukunci na?
To, idan mutum ya taɓa kayan al'umma, abin da ake buƙata da shi na farko dai ya tuba, shine ya zama ya ji cewa ya tuba, wannan aikin da yake ba mai kyau ba ne, ya bari. To alhamdulillah, kin tuba ko ka tuba. Sannan na biyu akwai raddul mazalim, a mayarwa wanda aka zalunta dukiyarsa. To wanda ka san shi kuma za ka iya ganinsa, kake da iko ka biya shi, shi za ka iya biya. Wanda baka san shi ba ko baka sa, ko kuma kai baka da ikon biyansa, ba kama da abin da za ka biya shi, to sai ka nemi yafiyarsa. Ko in ce ka san shi amma baka da abin da za ka biya shi, sai ka nemi yafiyarsa. Amma wanda baka san shi ba, to kuma kana da abin da za ka biya, sai ka yi sadaka, Allah ya subhanahu wa ta'ala ya bashi lada akan wannan abu. Wanda baka san shi ba kuma baka da ikon da za ka biya shi, dole sai dai ka bar wa Allah ka tuba. Allah maɗaukacin sarki in ya karɓi tubanka ya yafe ma, sai ya biya shi. Wannan shi ne abin da za a yi. Allah baya ɗora mutum abin da ba zai iya ba. Saboda haka matuƙar ba za ka iya ba, ba yadda za ka yi, haka za ka zauna, haka za ka haƙura. Shikenan, Allah ya mana muwafaƙa. Na'am.
Assalamu alaikum malam, barka da ƙoƙari, ya aiki. Tambaya ta ita ce, wasu suna cire takardar Alkur'ani guda saboda su ɗauka idan suna haida a matsayin bai cika izu 60 ba, yaya hukuncin yin haka?
To wannan babu wata dabara gaskiya. Ba wani karatu da ya ce Ƙur'ani da bai cika izu 60 ba saboda ba takarda ɗaya a iya ɗaukarsa. Wanda kuma ya cika izu 60 ba za a ɗauka ba. Wannan saɓani ne na malamai da suka yi a kan la yamassuhu illal mutahharuna. Ba mai taɓa Alƙur'ani sai masu tsarki idan an fassara akan Alƙur'ani. Cewa idan an tafi akan Alƙur'ani ba mai taɓawa sai masu tsarki. To wannan shine masu tsarkin ma wanne? Wasu malamai suna ganin mai tsarki shine musulmi kawai. Idan musulmi ne, duk wata najasa da yake da ita, ba wannan najasa ba za ta hana ya taɓa Ƙur'ani ba. Najasa ta kafirci ita ce matsala. To matuƙar ya musulunta kuma shikenan, an riga amana. Suna kafa hujja da hadisin Abu Huraira da ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan kwararo ya taho, shi kuma lokacin akwai janaba a jikinsa, sai ya zama ya ɗan raɓe, bai samu ganin shi manzo Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama ba. To wannan ɗan kaucewar da ya yi daga baya kuma ya zo wajen manzo Allah, manzo Allah ya ce, a ɗazu kamar na ganka amma yanzu ban ganka ba. Sai ya ce, eh ai wallahi kaga na ba da tsarki ne, Shi sa sai na ji tsoron in zo gurinka a matsayina na wanda ba shi da tsarki.
Na'am.
Sai manzo Allah yake cewa innal mu'mina la yanjis, shi mu'mini ai baya zama mai najasa.
Mm. Mm.
To da wannan sai suka ce to kaga kenan ya nuna gashi da janaba amma kuma mai tsarki ne. Abin da yasa zama mai tsarki saboda mumini ne shi ka.
Mm.
To wasu malamai suka ɗauki wannan suke ganin cewa a Ƙur'anin ma za ta iya ɗauka, masallacin ma za ta iya shiga. Malamai dai mafi yawa jamhurin malamai sun tafi akan cewa mai haida ba za ta taɓa Alƙur'ani ba. Amma ko su ba su ce idan an yage takarda ɗaya ba za ta iya ɗauka, babu wannan.
Mm.
Inda suka ɗan samu wannan 'yar kafar ake kafa hujja da wannan cewa a yage takarda ɗaya ɗin shine guraren da malamai suke bayani cewa sai dai allo ko juz'i ga mai koyo. Da haka sai suke ganin idan aka yage takarda ɗaya ta Alƙur'ani to ya zama juz'i kenan.
Mm.
Amma yage takarda ɗaya baya mai da shi juz'i. Har yanzu Ƙur'ani ne, illa dai a ce an yage wani abu daga cikinsa.
Na'am.
Saboda haka juz'i Ƙur'ani ne, Ƙur'ani complete Ƙur'ani ne.
Na'am.
Babu wani wanda yake da wata alfarmar da wani ba shi da ita.
Tabbas.
Idan wannan izu 60 ne, wannan izu 10 ne, to wannan ma izu 60 ɗinsa baya zama a ce yana da wata darajar da izu 10 ba shi da ita.
Mm.
Shi a iya jifa da shi, ko a iya takawa, ko a iya watsarwa, ko a taɓa da najasa, wannan kuma ba za a taɓa da haka ba.
Mm. Mm.
Wannan duka babu wani nassi ƙarara da yake magana akan wannan, sai dai kawai irin arwalla, a karyewa arwalla irin wadda ta al'ada ce kamar ta hutu da shauransu. Wannan ba za ka iya takura kanka dalle ka ce dole sai kana da ita ba.
Mm.
Domin ko kana karatun ma arwallar za ta warware. Yana ɗauke a jikinka kana tafiya arwallar za ta warware.
Mm.
Kana zaune kana karatun da shi yana hannunka arwallar za ta warware.
Mm.
To kaga ba dama a ce dole sai an je an ɗauro arwalla ko wani abin da i kama da haka. Saboda haka saɓani ne na malamai, amma ni bana goyon bayan a yage wata takarda saboda kaza.
Mm.
In za ka ɗauka, ka ɗauka akan fahimtar wa'incan. In ba za ka ɗauka ba ka ajiye ka bari sai kina da tsarki sai ki yi, sai ki ɗauki Alƙur'ani ki karatu. Wannan shine abin da malamai mafi yawa suka tafi a kansa.
Na'am.
Allah ya taimake mu. Na'am.
Amin ya Allah. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya da Instagram Mujallar Matashiya da Facebook Mujallar Matashiya. Ko kuma ku aiko mana da saƙon tambayoyinku ta kan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko meye dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Assalamu alaikum malam, menene hukuncin sakin aure da aka yi shi a lokaci ɗaya guda uku, ma'ana saki uku gabaki ɗaya?
To, bismillahir rahmanir rahim. To gaskiya sakin aure ya kasu gida biyu.
Akwai sakin da ake cewa saki na sunna, akwai saki da ake cewa saki na bid'a. Saki na sunna shine mutum ya saki matarsa lokacin da ya zama ta yi haida, ta gama, ta yi tsarki, tsarkin kuma da bai taɓa ta a ciki ba. To a wannan lokacin yana da damar ya sake ta. In ya sake ta to ya yi saki na sunna. Ko kuma ya zama ya sake ta a cikin sakin da bai kai ƙwaya uku ba, shi ma ana kiransa da suna saki na sunna. Allah maɗaukakin sarki ce at-talaqu marratani fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsani. Saki guda biyu ne, ko dai ka riƙe ta da kyautatawa wato ainihin, ko kuma ka sake ta ta tafi tare da kyautatawa. Shi ma in ka ce tafiya za ta yi to ka kyautata mata. Da ka saki dai guda biyu, kada ya wuce ƙwaya biyu. Zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama saki biyu ake yi, haka ake saki guda biyu ne. Har zamaninsa ya wuce, zamanin Sayyidina Abubakar biyu ne, zamanin Sayyidina Umar wani kaso mai tsoka da cikin zamanin haka ake tafiya. Har sai da aka samu matsala, mutane suna wa mata saki yadda suka ga dama. Mutum sai ce na sake ki saki 100, ba dai uku ne ba a so ba, to ni ba ma uku ba, na sake ki 100 ma.
100, na'am.
Wani ya ce ba ma 100, na sake ki 1000. Ma'ana yana so ya nuna ransa ya ɓaci, ba shi ba ita, ya ma sake ta saki 1000 ta tafi har abadan abadan kenan. To wannan shine ya jawo sai aka rinka yin haka. Sai Sayyidina Umar ya ce to tunda an samu wannan matsalar ta saki da mutane suke yi, zan zartar wa mutane saki, duk wanda ya saki uku to ukun ne zan zartar masa da ukun ba tare da wani abun nan ba. To shikenan sai aka zama da uku uku. Idan mutum ya saki matarsa ya ce na sake ki saki uku, to ta tafi hatta tanki hadaujan gairahu, har sai ta auri wani miji ma shi ba. Kuma in ta auri wani miji ma sai ta tare a gidansa, tarewa ma'ana sai ya kusance ta, sannan take da damar dawowa wajen mijinta na baya. Shi ma ɗin ya zama ba haɗin baki ba ne tsakanin mijin da wancan mijin da ya aure ta. Amma in haɗa baki suka yi da wani ya ce zo ka auri matata ta kwana 1 2 3 a gidanka, ka sake ta ta dawo wajena in aure ta, to shi ma dai har yanzu sakin nan bai ba, sai ya zama kar a haka. To saboda haka idan aka yi saki uku, saki uku ne. Wannan mazhabin Malikiya mu a nan ƙasar mu, duk da ban san shi mai tambayar a wace ƙasa yake ba, amma dai mu da muke a nan zan yi gini da ƙasar mu, ko in ce mazhabin Malikiya saki uku saki uku ne, ya riga yayi yayi. Amma akwai malaman da suke ganin in an yi saki uku nan bai yi ba, saboda an yi saki uku a kalma ɗaya, wanda kuma nasoshi daban-daban sun tabbatar da haka. Al'imamu Ibn Qayyim cikin littafinsa mai suna Zadul Ma'adi ya tattauna wannan matsala sosai ƙwarai da gaske. Malamai daban-daban sun tattauna matsala a cikin littattafansu, inda suka yi bayanin nuna cewa saki uku da kalma ɗaya saki ne na bid'a. Kuma wasu suna ganin yayi, suka kawo dalilansu, wasu kuma suna ganin a'a, wannan saki ukun za a iya ture shi, bai yi ba, kuma suka zo da dalilai da dama wanda suke nuna saki ukun nan bai yi ba. Saboda haka idan an samu malamin da zai iya yin bayani akan saki wanda ya gamsu da cewa saki uku lokaci ɗaya bai ba, kuma sannan aka samu kyakkyawar fahimta tsakanin mace da ainihin iyayen matar da iyayen mijin, sun gamsu sun yarda da wannan fatawa ta cewa saki uku bai ba, to babu matsala, za a iya gyarawa. Amma idan ya zama ƙwarai da gaske cewa su ba su fahimta ba, suna ganin cewa a saki uku su a gurinsu kawai saki uku ne, ko an dawo da ita zina ne iyayen, to ko da shi mijin yana da wannan fahimtar ya gane wannan, kuma malaminsa zai iya mar fatawa akan ya dawo da matar, matan ma za ta iya yadda ta dawo, to ni ina ba da shawara kar su dawo, duba da iyayensu ba su fahimci haka ba, mutanen unguwarsu ba su fahimci haka ba. Za ka dawo da matarka ana ma kallon mazinaci, matarka za ta zo ta haihu ana kallon wannan ɗan bayan saki uku ne, ba a yi wani auren ba, a zo ana ɓata maka gida da baya, jahilci ya jawo ana ɓata maka gida. To amma idan da kai da 'yan uwanka da nata duk sun fahimci karatu, to babu laifi kwa iya tafiya akan saki uku saki ɗaya ne, har sai an yi shi sau uku, ta je ta dawo, ta je ta dawo, in ta tafi na gaba shine saki uku ya tabbata a gare ta. To Allah ya taimake mu. Na'am.
Amin. Assalamu alaikum malam, ina so in fara karatun hadisi, ta ina zan fara?
To ai karatun hadisi bai wuce shauran karatu ba. Da wanda yake so ya fara karatun hadisi da wanda zai shauran karatu duk ɗaya ne. Ba a cewa ni karatun hadisi nake yi har sai in karatu ya yi nisa sannan ne ake karatun hadisi. Amma dai farawa ka ce za ka yi, to kaga yanzu za ka fara ɗaukar karatu ne. To yanzu da na hadisi, da na fiƙihu, da na tauhidi, da na sira, da na larabci, da tahazib, da duk komai ma yanzu karantawa za ka yi. Sai karatu ya yi nisa ya yi zurfi sannan ne kake komawa wajen wani ɓangare kaɗan tara ƙarfinka a kai, sai ka fi mai da hankalinka wajen bincike a kan nan, sai kuma bayananka da fatoyinka su fi ƙarfi a nan guraren. Amma yanzu da za ka fara karatu baka cewa ni hadisi zan yi, bari in fara da hadisi, kuma ka ɗauki hadisi ya zama shi kake ta yi, kana ta yi, kana ta yi, to shauran karatun fa? Karatu shi hadisi shi kaɗai ba zai biya buƙata ba. Dole sai an haɗa da shauran karance-karance, su ne za su zama biyan buƙata yayi. Allah ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum, fatan alkhairi ga malam. Mutum ne ya yi shafa akan kufi da zai yi sallar azahar, alwalar shi tana nan bata karye ba har sallar la'asar. Sai ya cire safar, to malam zai iya yin sallar ko kuma sai ya sake alwala?
To ai dama haka ne mana. Duk mutumin da zai yi shafa akan kufi, ai ba kufi yanzu akwai kufi ne? Shi kufi ya ce? To idan kufi ne in ka Yau wato safa ai daban, kufi daban.
Kamar dai safa haka.
Hukuncin wannan kufi daban, safa ita ma daban. To dalilan safa daban, dalilan kufi daban. Idan yana magana ne akan safa, mutumin da zai shafa tun da yanzu lokacin sanyi ne, ya yi arwala da safe ko da asuba, ya sa safa a kafarsa. To kuma daga baya sai arwalarsa ta karye, ya zo yana so zai sake wata arwalar sallah azahar. To in ya zo ba sai ya cire kafarsa daga cikin safa ba. In ya wanke ko ina kawai sai ya sa ruwa a hannunsa kawai ya shafi saman safar ka, ya sake sa ruwa ya shafi nan guri, shikenan buƙata ta biya. Ba sai ya ciro kafarsa ya wanke ba, saboda sadda ya sa ta ya yi arwalla. Amma idan bai yi arwalla ba, ya ɗauki safa ya sa a kafarsa, sai zo zai yi arwalla da azahar ko la'asar. To a wannan lokacin dole sai ya cire kafarsa ya wanke ta, sannan zai sa safa. A shafa ta gaba da zai arwalla ta gaba ita ne zai magana shafa a jikinta.
Zai shafa.
To wannan shine kufi, haka ake yi masa. Ita ma safa haka ake yin ta, amma dalilan kufi daban, dalilan safa daban. Da yawa wasu na surutu suna cewa an ɗauki safa a matsayin kufi. Safa ba kufi ba ce ba, kufi daban, safa daban, amma dalilan safa daban. Shi kufi, ita safa jauraf ce. Su sahabai zamanin su akwai wani abun da suke sa mai kama da safa, shi ma kansa ba safa ba ne kai tsaye, wato kamar bandeji ne suke naɗawa haka a kafarsu, su naɗa, su naɗa, su naɗa. In suka naɗa sai su sa kafa ciki haka, mutum ya sa kafarsa a ciki. Kin ga matsayin su ɗaya da safa.
Tabbas.
Kawai technology ne bai ba da dama ta yadda za a yi safar a haka, tunda ka naɗe kafarka da tsumma.
Za a yi ta.
Kuma me dalilin da yasa suke naɗewa? Sanyi ne yasa suke yin haka.
Eh.
To mutum ya haka ya sa kafarsa a ciki sai ta yawo yana samun sauƙin sanyi. To mu ma yanzu sai ka sa safa, sai ka sa kafarka a ciki ka ta yawo abinka kana samun sauƙi. To wannan dalilan su ne ake amfani da su wajen safa. Amma za ga wasu suna faɗa suna surutu akan cewa ai safa kayya kayya kayya, suna nuna ba za a yi hakan ba. Ai ba kufi ba ne ba, kufi shine kaza, shine kaza. Saboda haka wannan sauƙi ne shari'a ta kawo maka, za ka iya amfani da shi don ka amfana. Allah ya mana muwafaka kuma ya taimake mu. Na'am.
Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Rabin Ilimi na wannan rana tare da Malam Hamza bin Ishaq Tudun Murtala, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashi da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Malam, sai a sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, sai wata ya sada da ku Amina Tahir Muhammad ne Khadija Ahmad ta nake cewa mu kasance lafiya.